Bismillahirrahmanirrahim. Zaɓin rai ko zaɓin iyaye. Babi na huɗu. Washegari da safe bayan Madu Indimi ya yi wanka fada ya nufa, a bakin ƙofar shiga suka yi kicibis da Yarima Aliyu Haidar. Ya fito shi kuma zai shiga. Murmushi Madu Indimi ya yi masa, gaisawa suka yi sannan ya ce, "Tun asuba amman kake nan ko? Thought you were still laying on bed kamar baby." Dariya kawai Aliyu Haidar ya yi bai ba shi amsa ba, shi ma Madun dariyar ya yi. Sannan ya shiga cikin fada. Gaisawa Madun suka yi da Mai Martaba sannan Mai Martaba ya fara magana. "Na san za ka yi mamaki ƙwarai matuƙa na abin da ya sa na ce ka zo ko?" "I Baba," Madu ya ba shi amsa kansa a ƙasa. "To ba wani abun ba ne illa wani taimako da nake so ka yi min, ina fatan za ka ba ni haɗin kai." Murya a tsorace Madu ya ce, "Insha Allah Baba." "To Madu, wannan magana da za mu yi da kai tsakaninmu ne ni da kai sai kuma Allah da ya halicce mu." "To Baba, insha Allah." "Madu, shekara da shekaru kun san ina fama da ciwo sosai, shi ne likitana ya ce in daina stressing kaina, ya kamata na sauka daga kan karagar mulki. Ina fatan ka san inda maganata ta dosa." "A'a Baba," Madu Indimi ya faɗi haka muryar shi a sanyaye. "To Madu, zan yi murabus ne daga karagar mulki, kuma babu wanda ya cancanta a naɗa wannan rawani face Aliyu. Kuma ka ga babu inda aka taɓa sarki babu iyali ko?" "I Baba." "To wannan shi ne abin da ya sa na kira ka Madu, ba komai ba ne face ina so ka binciko min wacce yarinya ce Aliyu yake nema a can. Shin 'yar mutunci da dattako ce ko kuwa? Ina fatan ka fahimta." "Ƙwarai Baba, na gane." "To ya ce min a can makarantar tasu take, har nake tambayarsa shin ka san ta ya ce a'a, don ba su gama daidaitawa ba tukun. Amma na san dai ba za ka rasa wata hanyar da za ka san wace ce itan ba ko?" "I Baba, insha Allah zan fara gudanar da bincike da zarar na koma." "To masha Allahu, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Idan ka gama shirinka zuwa gobe ko jibi sai ka koma, saboda ba na son a ɗau lokaci." "To Baba, kai ma idan da akwai wacce kuka daidaita sai ka yi magana." "To Baba, amma ba mu gama daidaitawa ba tukun." "To Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi, kai ma ka yi ƙoƙari ku daidaita ka ji ko?" "To Baba." Madu Indimi ya ce hakan tare da lulawa duniyar tunanin kar fa shi ma a yi masa irin na Aliyu Haidar. Duk zancen da Mai Martaba yake yi hankalinsa ba ya jikinsa. Ƙarshen zancen kawai ya ji, "Za ka iya tafiya," shi ne kawai abin da Madun ya iya ji. Risinawa ya yi wa Mai Martaba sallama sannan ya fito daidai ƙofar fada ya ci karo da Jakadiya Mangu Hadiza, jakadiyar Hajiya Gajiram, sai raba ido take a tsorace. Duƙawa ta yi tana gaishe shi, ko ta kan gaisuwar da take mai bai bi ba ya raɓa ta gefenta ya wuce, saboda yacce yake jin ransa. Yana wucewa ta sauke nannauyar ajiyar zuciya, ganin bai gano komai ba, a ɗari ta ja lomatsatstsun ƙafafuwanta ta yi sashen Hajiya Gajiram. Jakadiya Hadiza na zuwa wajen Hajiya Gajiram ta zube a ƙasa tana raba idanuwa. Bayan ta kwashi gaisuwa, wata baiwa da ke gefen Hajiya Gajiram ce ta fara magana. "Sarauniya ta amshi gaisuwarki. Jakadiya Mangu, shin me ke tafe da ke wannan karon?" Jakadiya Mangu ta ƙara kaikace baki tana magana irin tasu wanda suka shahara a harkar munafurci. "Allah ya sake ja da ran uwar ɗakina ta daɗe ta yi ƙarko. Kamar yacce jiya idanuwana suka gane mani Madu Bunami na Indimi ban rintsa ba har yau da na yi asubancin zuwa fada." Shiru ta yi tana jiran amsar da za a ba ta. Firgigit Hajiya Gajiram ta yi tare da miƙewa daga kwanciyar ƙasaitar da ta yi. Lallai Jakadiya ta zo da labari kenan. Sallamar sauran bayin da ke babban falon ta yi haɗe da maida dubanta ga Jakadiya Mangu da ta yi ƙasa da kai tana jiran amsarta. Dogon ajiyar zuciya Gajiram ta yi sannan ta fara magana. "Ki yi hanzarin sanar da ni me ke tafe da ke, shin me ke faruwa? Na miki alƙawarin kuɗi mai tsoka haɗe da tufafi na alfarma, ko kuwa ki faɗi duk abin da kike so, ni Gajiram na miki alƙawarin cika miki burin ko mene ne kike buƙata." "Na zo da labari marar daɗi wanda tun sanda na ji shi jikina bai bar tsuma ba uwar ɗakina. Ina fatan abin da bakina da leɓɓana za su furta yanzu babu tsatstsauran hukuncin da zai biyo baya gare ni." Ta ƙarashe maganar cike da firgici. Murmushi Hajiya Gajiram ta yi, "Kar ki damu Jakadiya Mangu, kada ki manta ke ɗin tamu ce, don haka babu wata matsala ki faɗi." Shiru ta yi haɗe da ajiyar zuciya tare da kaɗai irin na jajantawa ɗin nan sannan ta ci gaba da magana. "Da asubanci na je fada ko zan jiyo wani rahoton, ai kuwa kunnuwana sun jiyo mini abin da har na koma ga mai sama ba zan mance ba." Nan dai ta feɗe mata biri har da wutsiya, ma'ana ta faɗa mata duk abin da ta jiyo na daga abin da Mai Martaba da Madu Indimi suka tattauna ɗazu a fada. Yacce kuka san jirgin sama haka Gajiram ta miƙe ta fice, ba ta zame ko'ina ba sai ɓangaren Yakola abokiyar asirinta kuma kishiyarta.
Da suka ajiye tsoron Allah waje ɗaya suka rungumi shirka, don kwa sai abin da Boka na Sambisa ya ce da shi suke aiki, ko da kuwa abin ya zarta ƙololuwa a shirka, haka suke rungumar kowanne hukunci ya zartar a gare su hannu dubu ba ma biyu ba. Guy, talk mana, tun da ka shigo kake shunning ɗina, na san dai ni ne mai laifin, right? To na yi magana yanzu, hope komai ya wuce. Yarima Aliyu Haidar ne ya ce da Madu Indimi hakan, ganin Madun tun da ya shiga ɗakin Aliyun yake cin magani ya kuma ƙi masa magana, sai famar tunani yake yana tsaki. Siririn tsaki Madu ya ƙara ja haɗe da hararar Aliyu Haidar da ke gefensa yana danna Apple laptop ɗinsa, lokaci-lokaci yake ɗago kansa yana kallon sa. Guy, duk ba laifinka ba ne, you are full of shit, dama na san haka za ta faru, kuma na san ka sani, kawai dai ba za ka faɗa ba ne. Madu ya ba shi amsa yana sake sakin tsaki a karo na ba adadi. Sure, really? Aliyu Haidar ya faɗi hakan yana ƙwalalo manyan idanuwansa waje tubarkalla. Nan Madu ya tuno ya fara sakin layi, ba shiri ya canza akalar maganar, musamman da ya tuno zancen da suka yi da Mai Martaba sirri ne a tsakaninsu. Da sauri har yana in'ina ya ce, "Wasa nake guy, kawai dai ka janyo min ni ma Baba ya ce," sai kuma ya shiru. Ya ce what? Yarima Aliyu Haidar ya faɗi haka tare da rufe laptop ɗin da ke kan lap ɗinsa. Ya ce, "Na nemo matar aure kamar kai wai." Kafin ma ya ƙarasa maganar Aliyu Haidar ya fara dariya, dariya har da riƙe ciki. Ƙwalla na gangarowa. Laptop da ke kan lap ɗinsa ita ma faɗowa ta yi ko a jikinsa, haka ya ci gaba da dariya yana nuna Madun. Shi kanshi Madun dariyar ya yi sannan ya sha kunu yana magana. Not fair guy, ai ka janyo min rayuwata tana cikin ha'ula'i, ni ya zan yi, ina na ga wata budurwar da har za ta kwanta min na aure ta. Ya ƙarashe zancen yana tsaki. Sai da Aliyu Haidar ya gama dariyarsa sannan ya goge ƙwallar tare da maida dubansa ga Madun da ya ƙara tafiya tunani. Cike da zolaya ya fara tsokanarsa. Haba guy, daga maganar aure ga 'yan mata nan birjik, idan ma huɗu aka ce ka aura ga 'ya'yan gidan Uncle Katakarmabe da ke T-Chat, ga na Uncle Mele da ke nan Bulunku. Bai ƙarasa ba Madu Indimi ya jefa mishi throw pillows da ke gefen kujera, yana hararsa don ya san abin da ya faɗa mashi jiya ya mayar masa. Dariya Aliyu Haidar ya yi haɗe da girgiza kai ya ce da shi, "Guy, in ma za ka nemi budurwa ka nema before a haɗa ka da wata a dangin nan, ka san dai yadda shehurin nan yake da son auren zumunci. Kafin wani ko wata ya liƙa maka daughter ɗin shi," Aliyu Haidar ya ƙarashe zancen yana yatsuna fuska. Which is true kuma fa, kan babban bala'i dole na san abin yi. That aside, ni wace ce Bushrat ko wa? No, Famrat, Aliyu ya ba shi amsa yana tsaki. No, I'm serious, na manta sunan ne, who's she? Wace ce ta yi sa'ar sace zuciyar The Charming haka? Murmushi Aliyu Haidar ya yi kafin ya magana wayar shi ta fara ringing. 'Yar na Cinnaku ce take kira, Basma Oxford. Sunan da ya fito kenan. Madu ya kai hannu zai ɗauka, Aliyu Haidar ya ɗauka ya ajiye a kan stool har sai da ta tsinke. Madu ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba The Charming, ka daina haka please. Ya yarinya za ta kira ka ka ƙi amsawa? Oh, na gane ba ka son na ji irin taku salon soyayyar kenan." Kaɗa kai kawai Aliyu Haidar ya yi don ya gaji da magana, har ga Allah bai fiye son magana sosai ba. Haka nature ɗin shi yake. Shi kuwa Madu kamar kanya haka yake zuba, kafin Aliyu ya ce wani abun tuni Madu ya sako wata tambayar. A England take ita ma? Mm, Haidar ya ba shi amsa. Same course as yours? Na. To wanne? Haba guy, spare my life please, wannan questions haka? Ka daina. Basma sunanta, tana karantar International Economic Relations, second year take, shi kenan. Da sauri Madu ya ɗau details ɗin a waya, bai bari Aliyu Haidar ya gani ba sannan ya ce, "At least ka samu perfect match ɗinka yanzu." You are sick. No, I'm serious. She's just a friend, more like a friend but not my girlfriend, got it? Wannan banzan turancin dai yana nuna budurwarka ce, fine. I'm serious, ita dai tana sona but ni dai I'm trying to, ka gane? Ok, sai yaushe kenan? Guy, I don't know, kawai dai ina neman zaɓin Allah na gari kuma ina son, sai kuma ya shiru. Kana son me? Cewar Madu. I'm just waiting for the right time, ba na son rushing saboda ina son a yi stunning love story. Aliyu Haidar ya ƙarashe zancen yana tsotsar pink lips ɗinsa na ƙasa kamar baby. Dariya Madu Indimi ya shiga yi wa Aliyu Haidar haɗe da tsokanarsa har tsakiyar dare suna hira. Da safe Madu ya shirya ya tafi gaishe da iyayensa da ke Indimi. Ba shi ya dawo ba sai dare. Washegari da safe ya hau jirgi sai Oxford University, England don fara gudanar da binciken da Mai Martaba ya sa shi. Oxford University, England.
Madu Indimi yana isa England, wani apartment ɗin abokinsa da ke Oxford ya wuce, sai da ya yi wanka ya huta sannan ya fita don night outing da ya saba ko zai yi sababbin babes. Ai kuwa ya samu ya gwangwaje outing ɗinsa da new babe ɗinsa Black American mai suna Kiara. Washegari da safe Madu Indimi ya tashi daga bacci kenan wayarsa ta fara ringing. Coca-Cola Shape sunan da ya appearing a kan screen ɗin wayar tasa. Kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga haɗe da sawa a speaker, cikin kasalalliyar murya ya fara magana. "Sweetheart," ya faɗi hakan tare da sake gyara filon da ke gefensa. Ya kwanta yana lumshe ido. "Ut," ta ba shi amsa cikin sigar jan hankali. Lashe haƙora Madu ya kamar tana ganinsa. "Me kika ce sweet, waye Ut ɗin?" "Kai mana, me yasa na zama Ut?" "Ut ba turare ba ne?" "Of course Habibi. Your skin is divine. Shi yasa nake ce maka Ut." Ai fa gaba ɗaya yarinyar ta tafi da Madu, da sauri ya miƙe yana kallon kansa a madubi haɗe da saka hannunsa yana wani shafa gashin kansa. Cike da jin daɗi ya ce, "Oh, thank you sugar, I feel love. Kana ina yanzu Ut?" "Give me like 20 to 30 minutes, I'm coming to meet you." And how sweet. A ina za mu haɗu? "Duk inda kika ce my lady." "Okay, how about sabon Casino and Bites da aka buɗe wajen Elizabeth Taylor Street?" "Anything for you sweetheart, sai na…" Bai ƙarasa ba ta katse shi. "Guess what Ut?" "What?" Madu ya bata amsa. "I'm coming with my sis alone. Babbar ƙawata ce and also my coursemate, she is dying to meet you." Sake gyara tsayuwarsa Madu ya yi a gaban madubi yana murmushi jin an ce wata ta mutu a son ganinsa. Sai wani blushing yake yana shafa sajensa. Muryar ta ce ta katse masa famar shafe-shafen sajen da yake. Nan ya tuno bai ba ta amsa ba, da sauri ya ce, "Oh really, I can't wait. My regard to her kafin mu haɗu." "Okay Ut." "Aha sweetheart." Kit ya katse wayar tare da hanzarin shiga bathroom don yin wanka. Babe ya ce he can't wait to see you. Guess he's super excited too. Tsaki Basma ta yi tana gyara kwanciyarta. "Haba Basma, ki daina haka wallahi, yanzu ke ba abin kunya ba ne na kira su Mama na ce akan saurayi ya tafi ya bar ki, kin watsar da karatu da duk wani walwalarki. You need to cheer up. Abin da ya sa na ce za mu je tare saboda ki daina wannan zaman kaɗaicin da kike da ware kanki daga cikin mutane. Abu yana damun ki. Mutane rahama ne Basma. Yau dai kaɗai ina so ki dawo yacce kike da mu je outing please, kin ji?" Ba don Basma ta so ba ta miƙe ta shiga banɗaki cikin sauri Laila ta ƙarasa shiryawa. Shiga ta yi cikin ƙananan kaya, riga da wando purple and black, sai cover shoe da ta sa black, ta yi kyau ba laifi. Ba mayafi bare ɗankwali, hula peak ta saka purple sak 'yar tsana. Haka ta fito kamar 'yar budurwar Baturiya kasancewar fara ce ita. Sai zagaye ɗakin take tana kiran sunan Basma. "Basma, ki yi sauri please." "Haba Ut, yana can yana jiran mu, ba daɗi tsaida mutum." Basma da ke gefen closet tana shiryawa dariya ta yi sannan ta ci gaba da gyara maɗaurin doguwar rigar da ta saka ta ce, "Ga ni nan Juliet, shi ma Romeo ɗin naki na san ƙila ko ƙarasawa wajen bai yi ba." Ita dai Laila ba ta ba ta amsa ba, ta dai cika ta yi fam, saura kaɗan ta fashe don haushi saboda ko kaɗan ba ta son ta ɓata wa Ut ɗin nata rai. Cikin sauri Basma ta ƙarasa shiryawa haɗe da ɗaura wani ɗan yalolon mayafi a kanta. Sannan suka fice zuwa inda za su haɗu da Ut ɗin nata. Suna zuwa Casino and Bites, Laila ta nuna wa Basma Madu Indimi da hannu yana zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun alfarmar da aka tanada a wajen. Zaune yake sanye cikin ƙananan kaya, ya yi bala'in kyau, kwarjinin sarauta sosai shimfiɗe ya bayyana a ilahirin jikinsa da fuskarsa. Waya yake dannawa shi ya sa bai ma lura da su ba, tunda Laila ta nuna wa Basma Madu gabanta yake faɗuwa. Sosai take ganin kamar ta san shi amma ta rasa a ina, jiki ba ƙwari suka ƙarasa inda yake. Suka zauna, gaisawa suka yi gaba ɗayansu, nan Laila ta gaisar ta gyara zama ta fara introducing ɗin Basma wajen Madun. "Basma, this is Ut, my very own Habibi. He is from Cambridge University and a final year student." Ta ƙarashe zancen tana murmushi. Murmushi Basma ta yi a hankali ta ce, "Nice to meet you, Ut. And she is Basma, a sister from another mama. My very own best friend and also a coursemate, roommate, blah blah, to cut it short, she is my other half." Laila ta ƙarasa maganar tana bin Madun da kallo. Basma ya nanata sunan a hankali, har ya ɗan fara nazari a zuciyarsa sai kuma ya basar. Kallon Basmar ya yi for some seconds sannan ya ce, "Nice to meet you Basma. Sunana Muhammad amma ana kirana da Madu ba Ut ba kamar yacce sweetheart ta ce." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Sannan waiter ya kawo menu na abinci, abinci mai rai da lafiya Madun ya ce a kawo musu.
Da dessert suna ci yana jin su da hira. Kasancewar shi faran-faran yake da kowa ga zolaya da ban dariya. Har dai Basma ta saki jiki ta sa baki ana hirar tare da ita. Borno Maiduguri, masarautar Sarkin Borno. Saurin ƙarasa goga turaren Udul Haramain ya yi a tafin hannunsa tare da rufe ƙofar closet ɗin nasa. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka amshi kyakkyawar ƙirar jikinsa, jar riga ce ta ɗan kama shi kaɗan kana iya gano nine packs ɗinsa mai gajeren hannu. Sai rubutun Handsome Prince baƙi da ke rubuce boldly a jikin rigar, baƙin jeans ɗin. Ya yi kyau ba ƙarya, abin dai sai dai a furta kalmar tubarkalla. Don kyawun da Yarima Aliyu Haidar ya yi, hannu ba zai rubuta ba. Da hanzari ya fito daga apartment ɗinsa ya nufi fada wajen Mai Martaba. Bayan sun gaisa ne Mai Martaba ya gyaran murya ya fara magana, "Aliyu." Kan Yarima Aliyu Haidar a ƙasa ya furta, "Na'am Baba." "Kar ka ga har yanzu ban baka damar komawa makaranta ba, ina fatan ka san dalilin da ya sa." "I Baba." "To masha Allah, da zarar na gama aiwatar da bincike a kai zan baka damar ka koma, ka ji ko?" "To Baba, Allah ya sa a gama lafiya." "Amin ya Rabbi, kana buƙatar wani abun ne?" "Yanzu ma'aji ya fita sai a yi hanzarin kiransa." Mai Martaba ya faɗi haka yana bin ɗan nasa cike da kallon tatacciyar ƙauna. "A'a Baba, kawai ina so na je na duba jikin Bangari ne." To hakan ya yi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa. Duk da haka zan haɗa ka da ma'aji, wannan ni na yi niyya, ka gaishe su sosai. "Insha Allahu, ni ma zan je a satin nan akwai abin da nake jira ne." "To Baba, Allah ya kai mu, na gode ƙwarai, za ka iya tafiya. Na bar ka lafiya," Yarima Aliyu Haidar ya ce hakan haɗe da ɗan risinawa sannan ya miƙe ya fice. Yana driving yana tunanin kalmar binciken da Mai Martaba ya ce, cike da tunani barkatai ya ƙarasa gidan Ammin nasa. Baƙar mota ita ma ta danno kanta za ta fito, jan birki ya tsaya ganin su Afi ne. Da sauri su ma suka fito suna rige-rigen gaishe shi. "Good afternoon," suka faɗa a tare. "Ina za ku je haka ba Ammi?" Wushe-wushe ɗin Falmata 'yar ƙawar Amma ake yi, ita kuma Amma tana tare da Malam Sheikh ɗin Bangari, Aisa ta ba shi amsa. "Ok, sai kun dawo kar ku daɗe, hope komai clear?" "Eh," suka ba shi amsa a tare. "Yawwa Ba Haidar, na yi kyau?" Cewar Afi da ke famar murmushi tana jiran amsar da zai ce. "Kin yi kyau Afi." Sallama suka yi mashi suka tafi, shi kuma ya ja motarsa ya ƙarasa parking. Kai tsaye apartment ɗin Bangari ya shiga, bacci yake yi, hakan ya sanya Haidar komawa sashen Ammin nasa, yana zuwa ya tarar da ita da ma Mufti Yasir Ibn Na Allah, wanda ke taimakawa ƙwarai matuƙa wajen ɗora iyalan Ammin bisa ga kariya da taimako na addu'o'i. Ganin iyalan Ammin a katange suke an yi musu sukuwa da sihiri kala-kala. Gaishe su ya yi dukkansu sannan ya miƙe ganin magana suke. Ammin ce ta dakatar da shi daga miƙewar da ya maza Haidar ga notepad da pen can na su Afi, ɗan ɗauko ka min jotin wannan addu'o'in da Mufti zai bayar ka ji. To Ammi, ya ƙarasa faɗa tare da ɗauko littafin da biron. Gyaran murya Mufti Yasir Ibn Na Allah ya yi ya fara faɗin abin da Haidar zai rubuta. Cike da natsuwa Haidar ya fara rubuta abin da Muftin yake cewa cikin rubutunsa haɗaɗɗe a tsare. Kai ka ce mashin ne yake rubutawa saboda yacce rubutun yake ɗaukar idanuwan duk wanda ya kalle shi. Ku yi haƙuri da yanayin karatun, Hausan 'yan Borno aka yi, ni kuma wallahi ban iya ta ba. Yawwa. Za ku ga wani guri na daɗe ban yi ba na tsaya, ina tsayawa ne in ga wace kalan Hausa zan sanya irin tamu, ni wallahi ban iya ba kuma yarensu suke yi. Yawwa, in za ka yi rubutun littafi ba sai ka haɗa da wani yare ba. In za ka yi Hausa ka yi, in kuma ba Hausa mutum zai ba ya rubuta littafin yaren shi. Amma a yi ta cakuɗe-cakuɗe mutum ya ma rasa inda labari ya tafi. Ina fatan kun gane, cewar Mufti Yasir Ibn Na Allah. Eh Mufti mun gane, jazakallahu bi khairan. Haidar ka rubuta komai? Ammu ta faɗi hakan tana kallon Haidar. I duk na rubuta Ammi. Mun gode Mufti. Yawwa to masha Allah. Sai abu na biyu. Mufti Yasir ya faɗi hakan yana gyara zaman da ya yi. Zuba mashi idanuwa Ammu da Yarima Aliyu Haidar suka yi suna jiran abin da zai faɗa. Wato Hajiya ciwon ɗanki sihiri ne ya mai ƙarfi a jiki wanda aka yi amfani da baƙaƙen aljanu ta hanyar yi masa baƙin sihiri mai ƙarfi mai wahalar karyuwa, amma insha Allah komai zai zo da sauƙi, musamman yanzu da muka gano ainihin abin da aka yi amfani da shi. Ina fatan kun gane, cewar Mufti Yasir Ibn Na Allah. Ammi sandarewa ta yi a zaune ta kasa magana, sai Yarima Aliyu Haidar ne ya iya ƙoƙarin ba shi amsa a sanyaye.
Eh, mun gane Mufti. To masha Allahu, wannan addu'o'in na ganyen magarya da na baku su za ku duƙufa ku yawaita yi masa kuma kuna wa kanku. Sannan ku riƙe addu'a, tabbas addu'a ita ce makarin mumini daga miyagun aljanu daga mutane masharranta.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070324949.